Allahumma ighfir li dhanbi kullah, diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirra. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an Abdurrahman bin Sakhar, iya cikin Sahihu Muslim, hadisi ne na 473 a wurin Imam Muslim, na 483 a wajen Imam Muslim. Allahumma ighfir li dhanbi kulla, ya Allah ta'ala ka gafarta mini zunubaina kulla, dukkaninsu. Dukkahu shine qalilahu, zunuban yan kaɗan ɗinsu, wa jilla wa kathirahu, da kuma da yawansu. Zunubaina kaɗan da mai yawa Allah ka gafarta mu. Wa awwalahu, da na farko, wa akhirahu, da na ƙarshe, wa alaniyatahu, da kuma wanda suke bayyane, wa sirrahu, da kuma wanda suke me, waɗanda suke ɓoye, duka ya Allah ta'ala